Duk lokacin da fatar ta ƙone, ko juludu, duk lokacin da fatunsu suka ƙone su ɗan wuta, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canja musu wata fatar, bi an tu'adu ila haliha. Kaji ba wata sabuwa za a ɗauko ba, ita wannan ɗin da ta ƙone ita ce za a sake sabunta ta. Idan aka ɗauko wata sabuwa aka sa, to can baya mun baro inna Allaha la yazlimu nasa shay'an ko. Sannan kuma za mu samu a gaba wa ma kana Allahu wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. To idan aka yi sabuwar fata aka kona ta, ita mai ta yi? Kaga ba ta yi komai ba. Shi kuma Allah ya ce ya kore wa kansa zalunci ko? Amma a hadisul qudsi ya ce waja'altuhu bainakum muharrama fala tuzalimu ko? To ba sabuwar fata za a kirkira ba, ita wannan ɗin kawai za a mai da ita halinta na farko, za ta koma sabuwa. Shine bi an tu'adu ila hali hal awwal, za ta koma halinta na farko, gaira mutarakatin, yadda ka san bata ƙone ba. Li yuziqal azaba, Allah ya ce za mu yi musu haka ne don su ɗanɗani azaba, yuqasu shiddatahu, domin su yi gogayya da azaba. Inna Allah, lallai Ubangiji, kana ya tabbata azizan ghaliban, mabuwayi ne, la ya ajizuhu shay'un, ba abin da yake gajiyar da Allah, hakiman fi khalqihi, sannan gwani ne cikin halittarsa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Amma san waɗanda wallazina amanu, waɗanda suka ba da gaskiya, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, sanadkiluhum jannati, Allah ya ce da sannu za mu shigar da su aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, ƙorami suna gudana ta gaban wannan gidajen, khalidina fiha abadan, idan suka shiga babu fita. Lahum fiha azwajun mutahharatu, suna da mata tsarkakakku, min alhaidi, wanda ba sa jinin al'ada, wa kullu qadarin, da dukkan wata kazanta. Wa nudkhiluhum, za mu shigar da su lillan zalilan da'iman la tansaku ka shamsun ko, wacce ba ta gushewa kamar yadda hasken rana yake. Kana cikin inuwa, kana nan kana nan, kuma sai ka ga ka sake komawa rana. Wa huwa zillul jannati, ita ce a inuwa ta gidan aljanna.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانة إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Inna Allah, lallai Ubangiji, ya'murukum, yana umarta ku, an tu'addul amanatu, kumai da amanoni, ma tu'minu alaihi min al-huquqi, abinda aka amince muku akan shi na haƙoƙi, ila ahliha, zuwa ahalin wannan haƙoƙi din. Nazalat, wannan aya ta sauka lamma akaza Ali radiyallahu anhu mafatihul ka'bati min Usmani bini Dalhatil a Jahabi ko?
Na'am.
Lokacin da Sayyidina Ali ya karɓi makullin Ka'aba daga shi wannan Dalhatu a Usmanu ɗan Dalhatu a Jahabi, Ubangiji subhanahu wata'ala sa na juhako yana daga cikin masu kula da shi a ɗakin Allah. Asarar lima kadaman Nabi sallallahu alaihi wa sallama makkata amil fatahi wa mana'ahu. Bayan Sayyidina Ali an je an yi amul fatahi, shekarar da aka yi wa manzon Allah buɗin Maka, ya shiga garin Maka ya ci garin da yaƙi, shi ma ɗan wani ‘yan mintuna ne Allah ya bashi saboda darajar shi a wajen Allah. Amma Allah ya riga ya yi wa Maka, ya ce harami ce, babu wanda zai bijiro mata da wani abu. Amma saboda girman manzon Allah sai aka ɗage wannan takunkumin, aka ba shi dama ya shiga ya ci garin da yaƙi, amma cikin ruwan sanyi. Kaga gaba ɗaya bayan ya ci garin da yaƙi, ya tara dukkan wasu masu faɗa aji da wanda suka cutar da shi da wanda suka cutar da sahabai. Ya ce to yanzu me zaton ku da ni? Ka ce a ɗau ai mu zaton mu da kai, kai babba ne ɗan babba, kai mutumin kirki ne ɗan mutumin kirki, kai ba ka saka mummuna kai. Ya ce to dama ku haka abin yake. Ya gaya musu duk wanda ya gudu ya shiga gidan Shikenan, wannan shi kadai ne manzo Allah wanda aka bashi wannan dama din ya ci garin Makka da yaƙi. To shi na kisa ake kiran shekarar Amul Fatahi, buɗin Makka. Wa mana abu bayan Sayyidina Ali ya karɓi wannan makullin sai ya hana shi. Wakala sai ya ce, law alimta annahu rasulullahi lam amna'ahu. Fa amara rasul sallallahu alaihi wasallama bi raddihi ilayhi wa qala, sai ya ce haka kalidatun kalidatun fa ajaba min dalika. Sayyidina Ali da ya karɓi makullin, sai shi wannan Usman sai ya nemi ya bashi, sai ya ce ba zai bashi ba. Sai ya ce masa, da manzo ya san ka karɓi makullin nan, ba zai ce ka ci gaba da riƙe makullin nan ba. Nan take sai ga aya ta zo, sai Allah ya ce da manzo Allah ya gaya wa Sayyidina Ali ya mayar da wannan amanar zuwa wannan ahalin amana ɗin. Shikenan sai ya ɗauki wannan makullin sai ya bashi, sai ya ce wannan makullin da ka gani kalidatun kalidatun, yanda na gaje ta shi ma babana haka ya gada, shi ma baban shi haka ya gada. To har yanzu su Saudiya duk mutanen da suka gaji abu sukan barin su akan wannan abu. Yanzu idan ka je Saudiya an ce duk mutumin da kaga ya zamanto kwamanda na soja wanda za a tafi da shi, ko ya zama hafsan hafsan sojojin ƙasar, ko a naɗa shi ya wakilci ƙasar a wani guri, to dole sai an samu mutum kakan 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 sai yana da alaƙa dai da mutanen da suka je Badar, sannan zai samu irin wannan matsayi ɗin, saboda jininsu jinin jarumta ne. Sai ya mayar musu da wannan amana ɗin. Wa qara'a lahu alal aya, sai ya karanta masa wannan ayar, inna Allaha ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha. Daga karantawa Usman wannan ayar, fa aslama, shikenan sai ya musulunta. Wa dahu inda mautihi li akihi, kaji ko lokacin da zai mutu kuma ya ɗauki wannan ɗan makullin ya bai wa ɗan uwansa Shaibatu ko fa baqiya fi waladihi, abin ya wanzu a hannun ‘ya'yan shi Shaibata. Wal aya wa in waradat ala sababi kasin fa amumiha mu'tabarun bi qarinatil jam'i. Duk da ayar an saukar da ita ne akan wani abu da ya faru, amma tana nufin ba shi shi kadai ba, duk inda amana take aka karɓe ta, to a mayarwa da masu wannan amana ɗin amanarsu. Wa idza hakamtum, idan za ku yi hukunci bainan nasi a kankanin mutane, ya amurkum wallahu an tahkumu bil adli, Allah yana muku umarni ku yi adalci. Inna Allah, lallai Ubangiji, na in ma fihi idgamun mimun ko madalla da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya izukum bihi yake muku wa'azi da shi. Ai ta'addiyatul amanatu ko wajen mai da amana da kuke yi, wal hukuma bil adali, da kuma yin hukunci da kuke yi na adalci. Inna Allah, lallai Ubangiji, kana ya tabbata sami'an mai ji ne lima yuqalu da maganganun bayi, basiran bima yaf'alu, masani ne da abin da suke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda kuka ba da gaskiya, adi'ullaha, ku ba Allah, wa adi'ur rasula, ku bi manzon Allah, wa ulil amri, ashabul amri alwulatu, waɗanda suke majibincin lamarin ku ne, su ma ku yi musu biyayya minkum daga cikin ku, tun daga kan shugabanni zuwa malamai. A iza a amarukum ko bida'atin lahi, idan su malamai ko shugabanni suka yi muku umarni da bin Allah da manzon Allah, to ku yi musu biyayya akan haka. Fa in tanaza'tum, fa in ikhtalaftum, idan kuka yi saɓani fi shay'in, cikin wani abu na lamarin addini, to farudduhu ila Allah, ku mai da abun zuwa Allah, ya alifi kitabi, sai ku koma Qur'ani ku ga me Allah ya ce. Idan kuka duba Qur'ani ba ku ga abun ba kuru-kuru, to war rasuli, ku koma zuwa wajen manzon Allah muddati hayatihi, lokacin da yake raye, wa ba'dahu, bayan kuma yayi wafati, ila sunnatihi, zuwa maganganun manzon Allah. Ai shafu alaihi minhuma, ku nemi Yayewar wannan abin da kuka yi saɓani din cikin Alƙur'ani ko cikin hadisan manzon Allah. Amma komawa da za ku yi ga Allah cikin littafinsa ko kuma komawa da za ku yi wajen hadisan manzon Allah sharaɗi ne. In kuntum tu'minuna billahi, sai in kun ba da gaskiya da Allah, wal yawmil akhir, kun ba da gaskiya da ranar ƙarshe. Zalika raddu ilaihi ma, komawa ga Qur'ani ga hadisi, khairun lakum, shine mafi alkhairi a gare ku, min at-tanazu'i, daga jayayya, wal qawlu bir ra'ayi, da faɗar magana da san kai. Wa ahsanu tawilan, malam kuma shine yafi kyakkyawan makoma. Wa nazala, aya ta sauka, lamma ikita sama yahudiyin wa munafiqun, wada al munafiqu ila Ka'ab bin Ashrafi liyaquma bainahuma, wada al Yahudi ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka samu, shine zaka ji Hausa ta ce abin mamaki, a wuta ta tashi a masaka, a maimakon ta tashi a makera kuma sai ta tashi a masaka. Shi wannan musulmi ne, inda ka ji an ce munafiki ai musulmi ne. To wai shi da jayayya ta haɗa su da shi da wani Bayahudi, shi ba Bayahudan ne ya ce to mu tafi wajen Annabi Muhammad ya mana hukunci. Shi ko munafikin ya ce a tafi wajen Ka'ab bin al-Ashraf, kafiri ne. Sai Allah ya ce ko ya je ka.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Shi wannan munafiki da ya ce a tafi wajen Ka'ab bin al-Ashraf, shi ba wannan Bayahudi ya san Ka'abu akan matafiya ɗaya suke, ba sa sallah, ba su yarda da manzon Allah ba, amma ya ƙi yarda a tafi wajen Ka'abu wajen hukunci. Shi kuma wannan musulmi da yake sallah, da yake munafiki ne, aka ce a ta wajen manzon Allah, ya ce shi ma bai yarda ba. A matsayin fa na musulmi, ga kafiri kuma ya ce a taho wajen manzon Allah, shi kuma ya ƙi. Shi kuma ya musulmin munafikin ya ce a tafi wajen kafiri dan uwan wannan abokin jayayya da yi kuma kafirin yi kuma ya ƙi. Dole sai hakura aka yi, ba a tafi wajen manzon Allah ba, ba a tafi wajen Ka'ab bin al-Ashraf ba, sai aka tafi wajen Umar, ƙara dangi kenan. Sai suka tafi wajen Umar dan Khattabi. Fa zakara lahul Yahudi zalika, sai shi wannan ba Yahude ya ambatawa Sayyidina Umar, ya ce kaji kaji abin da ya haɗa mu da shi, na ce masa mu tafi wajen Annabi Muhammadu, ya ce shi bai yadda ba, sai dai mu tafi wajen Ka'ab bin al-Ashrafi. Ni kuma na ce ban yadda da hukuncin Ka'ab dan Ashrafi ba. Shi ne shi ya ƙi yadda mu tafi wajen manzo Allah, ni na ƙi yadda mu tafi wajen Ka'ab bin al-Ashrafi. Shi ne yanzu sai muka yi yarjejeniya, ya yadda na yadda akan mu zo mu same ka. Ya ce ba, ya ce kun zo hakan ya fi wannan zuwa shi kenan ma. Sai ya juya kan shi wannan munafiki musulmi, sai ya tambaye shi ya ce abinda wannan Bayahudan ya faɗa haka ne? Sai ya ce haka ne. Sai ya ce to ina zuwa, ai yanzu kun zo wajen inda ma za a bada magani ba wani daɗe. Yana shiga gida da ya ɗauko takobi ya sare wa munafikin kai. Ai ya san kawai wannan dama magani shine amfaninsa kawai. Mutumin da ya ce ya bada gaskiya da Allah, ya bada gaskiya da Annabi Muhammadu, amma kuma ba zai zo ya kawo hukunci wajen manzo Allah ba, ai munafiki ne. Yau shi kuma Umar ba guri bane wanda za a tsaya ana ta jawo ma ayoyi, kawai aya ce kawai guda ɗaya. Sai Allah ya ce a alam tara, shin baka gani bane, ilal ladzina yaz'umuna, irin waɗanda suke rayawa, annahum, cewa amanu, sun ba da gaskiya, bima unzila ilaika, da abin da aka saukan maka, domin rayawa ne. Da sun yi imani hakikatar imani ne, shine ma zai fara cewa a tafi wajen manzon Allah. Wa ma unzila min qablika, sun ba da gaskiya da abin da aka saukar kafin zuwanka, amma yuriduna an yatahakamu ila tagut, sai suke so a tafi wajen gumaka kafirai a je a yi hukunci a can. Ko alkasir ɗuguyani, su ne masu yawan tada karan hanci. Huwa Ka'ab bin al-Ashrafi, shine Ka'ab dan Ashrafu, suke nufin wai a tafi hukunci wajensa. Wa qad umiru an yakfuru bihi, gashi kuma Allah ya yi umarni da cewa.
Kar a yadda da su, duk abin da za su yi a kafircewa abin da za su aikata. Wala yawaluhu, kar ku yadda ya zamanto akwai wani lamari na hukunci ko na amana a tsakankanin. Wa yuridu shaytanu, shi kuma shaytan ta'alifan bainar kasmaini bitaqaribin ko fil hukmi, wai muna so mu jawo hankalin waɗannan masu husuma ɗin su bi cikin hukunci ne, nuna al'amri ala marral haqqi a murral haqqi, kar wani ya ga an zalunce shi an baiwa wani gaskiya shi an hana shi. Shine dalilin da yasa muke yin haka.
أولئك الذين يلعن أولئك الذين
La'ana ya alamullahu
يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنه وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ula'ikan ladina, irin waɗancan masu hukunci, ya alamun lahu ma fi qulubihim minan nifaqi wa kadhibihim. Allah ya san abin da yake cikin zukatansu na munafurci da karyace karyace. Fi udrihim, wajen hanzarinsu, fa'arid anhum, annabi Muhammadu bisafahi, ka kauda kai daga barin lamarinsu, wa izhum kawwahum Allah, ka tsoratar da su da lamarin Allah, wa qul lahum fi sha'ani anfusihim, ka gaya musu a sha'anin kawunan su, aulan baligan mu'siran fihi, ka gaya musu magana wacce za ta tasiri, izjarahu, ka tsawatar da su, liyarji'u an kufrihim, domin su bar wannan kafircin nasu. Kaga kenan duk munafiki kafiri ne a wajen Allah, duk munafiki kafiri ne a wajen Allah.
نعم. نعم.
To ku duba mu lokaci.
Yana da wani aya ɗaya.
Ai haura a ɗaya malam.
To na.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Wa ma arsalnaka ya rasulullah, ba mu aiko ka ba annabi Muhammadu min rasulin, ko wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko ba daga cikin ma'aikai, illa lakin li yuta'a fi ma ya'muruhum bihi wa yahkumu bi iznillah, face sai dai ya umarni da ba duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni da shi da kuma hukuncinsa, bi iznillahi, da izinin Ubangiji, ai bi amrihi, da lamarinsa. La yusa wa yukhalifu, baya sabawa ba kuma ya karawa akan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa umarni da shi.
نعم.
Walau annahum, da dai cewa su, in zalamu anfusahum, yayin da suka zalunci kawunan su, bi tahakumihim ila daguti, suka ɗauki hukunci suka kai wa dagutu, shine Ka'ab bin al-Ashraf din can, ja'uka ta'ibina, sai suka zo maka annabi Muhammad, fastaghfirullaha, sai suka nemi gafara Allah da farko, wastaghfara lahum ar-rasulu, sannan kuma sai suka nemi annabi Muhammad ya nema musu gafara wajen Allah. Bihi iltifatu ala al-kitabi tafakkuman li sha'anihi, ko sai aka ce wastaghfara lahum ar-rasul, manzon Allah ma ya nema musu gafara bayan sun zo wajen annabi Muhammadu sun tuba ga Allah, kuma su nemi annabi Muhammadu ya roƙa musu gafara Allah. Hannu Allah ya ce kaga da sun yi wannan, lawajadullaha, wallahi da sun samu Ubangiji alaihim tawwaba, mai yawan karɓar tuba a gare su, rahiman bihim, mai jin kai ne a gare su, da sun bi wannan hanyoyin guda biyu. A yadda kana so ka samu gafara Allah, to dole sai ka biyo ta wajen manzon Allah.
Allah saka da alkhairi.
Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu albarkacinsa, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yi mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum. Sallallahu
Lafiya goma. Lafiya.